Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. ‘Yan uwa masu daraja, ina so zan yi magana akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine
Ya sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kani, sai ina gani kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda natsuwar da na gani, shigowar da na shigo wajen, ni kaina na ji ina rawa. Akwai maganan da malam kuma ya gaya mai hidima da nake yi, Allah karɓa mana, na almajirai. Addu'ar da ya min, ina ga shi yasa aka yi ta duka na na gagara kaiwa ƙasa.
Sama sama har abada, insha Allah.
Wannan addu'a da ya mini, ya ce aje insha Allah bara a taɗe ba.
Alhamdulillah.
Wannan kuma muna ganin addu'an tana bin mu. Shi yasa yan uwa matasa, mu tasirantu da maluman mu. Kada ka bari a yi lokacin da baka kusa da malamai, har dai malamai wanda suke rabbani, ba malamai 'yan kasuwa ba.
Ibn Taymiyyah wato irin mutanen ne da in suna kallon ka, ba a yi sa'a ba sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici. Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa faɗa suke maka ko wani saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini.
‘Yan uwa masu girma, kamar yadda kuka saurari waɗannan malamai guda biyu, ni a fahimta ta, malamin da ya kamata 'yan salafiya za su tada hankali a kai, su kira shi su yi zama da shi akan dalilin me yasa ya faɗi wannan magana, shine Farfeso Rijiyar Lemu. Domin shi Farfeso Abdullahi Baffa Garkuwa, wannan magana da ya faɗa yana da nassi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zan danna muku shi zai faɗa da bakin shi. Amma abinda Farfeso Rijiyar Lemu ya faɗa ba shi da nassi. Ibnu Taymiyya yana da kwarjini, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da irin wannan. Ya subhanallah, Ibnu Taymiyya yana da kwarjini, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da irin wannan. Yanzu har kwarjinin Ibnu Taymiyya ta kai a kwatanta ta da kwarjinin manzon Allah. To amma saboda su 'yan salafiya, 'yan izala, wato sun mai da malamansu ma'asumai, annabawa waɗanda ba sa kuskure, shi yasa aka ji sun yi shiru. Amma shi Farfeso Abdullahi Baffa Garkuwa, duk da cewa yana cikinsu kuma malami ne, dalilin da ya sa suka yi ca a kan shi suka zage shi, saboda ya yaba Farfeso Ibrahim Makari, an gansu tare da Farfeso Ibrahim Makari, ya yaba Sheikh Sharif Saleh, sannan kuma ya ce a tasirantu da malamai na Allah, kar a tasirantu da malamai na 'yan kasuwa. Wannan kada ku daɗa kar ku rage, shi yasa suka zage shi. Amma shi ma da a ce haka kawai ya faɗa akan majalisin Farfeso Rijiyar Lemo ya faɗi wannan, ba za su kira shi ba, balle su yi zama da shi. Da a ce ya zo wato majalisin Farfeso Rijiyar Lemu ne ya ga wannan abun ya ji ya faɗa, da ba za su kira shi su yi zama da shi a kai ba. To amma da ke majalisin Maulana Sheikh Sharif Saleh ya je ya ji wannan abun kuma ya gani ya faɗa, to shine ya zamanto abun damuwa a wurinsu. To da haka ‘yan uwa, mu ringa jin tsoron Allah. Eh, mu ringa jin tsoron Allah akan duk wani abubuwa da za mu yi. Kuma wannan zama da suka kira shi aka yi da shi, sun gwammace kiɗa da karatu, dama ba su kira shi ba. Ai idan aka ce maka wannan farfeso ne, idan farfeson ba na zato ba ne, to ai babu yadda za a yi ya faɗi wani magana ba tare da yana da wani dalili kwakwara ba. ‘Yan uwa, ku saurari abin da ya faɗa.
Wanda abu biyu ne suka faru da ya sa abun ya ƙara watsuwa haka. Na farko, maybe abun da da yawa ba su sani ba shine siyasa ya shigo ciki, siyasar mu ta gida ta Gombe. Kusan ita ce ma ta fi ƙarfafa, shi yasa da yawa muka musu wannan uzuri ɗin. To asali abin da ya faru, ba ma lecture aka hada a garin Bauchi ba. So wannan sai Professor Makari yake cewa Ai shi ya bani, ya ce dole sai na yi magana ko minti 2 a gaisa da mutane. To da na karɓi mic, ni a tawa fahimtar, mutanen da suke waje za ka musu misali da abin da yake wajensu wanda suke iya ganewa da shi. Na ce musu lokacin da na fara ganin Profesa Makari, a yadda yake da natsuwa, duk wanda ya san Profesa Makari ya san yadda yake mu'amalarsa da yadda yake tarban mutane. Sai nake cewa sai daga baya sai na ga wani ɗan ƙaramin Profesa Makari, shine Junaid, wanda na ce sai na ga ɗan ƙaramin Profesa Makari wanda shine Junaidu. To daga nan sai na ce sai daga baya sai na gane a ina suka ɗauko wa irin wa'innan abubuwan nasu. To a nan ne maganan shi Sharif Ibrahim Sale ya shigo. To shi kuma abin da ya faru, wata rana ne ana maganar mustawa ta ilimin hadisin shi, ana maganan dai yadda yake da ilimin hadisi, sai nake cewa to ni ban ma taɓa ganin shi ba. Sai ke cewa to yanzu dama zai je wajen shi. To abin da na gani ai shi nake iya sawa a raina, kuma shi zan yi magana a kai, tunda wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da na gani a majalisi, yadda aka cika ɗalibai, kowa ya yi shiru, ya yi tsit, ba wanda yake magana sai shi shi kaɗai. Wajen baka sai ka yi tunanin babu kowa ma a wajen, wanda har mu muka shigo babu wanda ya ɗaga kai ma ya kalle mu kansu, duk kowa yana ƙasa ana karatu yadda dai aka sani ake yi a majalisi na ilimi. To wannan abun ne ya zo mini a rai, kuma kamar yadda abin nan a cikin Sunan Abi Dawud, a Kitabu Tib, hadisin Osama wanda yake maganan ya zo ya samu Larabawan ƙauye suna yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan magunguna, ya ce kai ka zata tsuntsu ne a kansu, suna tsoron ya tashi kamar haka. To abun da ya zo mini a rai, sai ni nake cewa, ni a karan kaina nake cewa natsuwar da na gani, saboda feelings ɗin da ni na ji kenan, ba wai ina kwatanta wato shi Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina maganan natsuwar majalisi da na gani, na ce kai ka zata kamar kana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da yawa an yi ta ƙoƙari na yi bidiyo wai na ba da haƙuri, na ce ba zan yi ba yawa, saboda ni na san me na faɗa, ni na san me yake zuciya na.
‘Yan uwa, waɗannan maganganu da Farfeso Abdullahi Baffa Garko ya yi suna da yawa, amma kaɗan na saka muku. Waɗannan maganganun da ya faɗa, wato akwai abubuwa da yawa wanda mai hankali idan ya saurare su zai fahimci yadda al'amura suke tafiya. Zan ɗauki guda biyu kaɗai abubuwa. Abu na farko, wato abun da ya sa kaga 'yan salafiya sun yi ca a kan shi, suka yi ta zagin shi, akwai lamarin siyasa na jihar Gombe. Saboda shi Farfeso Abdullahi Baffa Garkuwa baya yin Farfeso Isa Ali Pantami, yana yin Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Wannan yana daga cikin abin da ya sa suka ruruta matsalan, suka yayata, suka zage shi. Dama akwai wani abu a ƙasa, amma ba wai sun san don ba shi da hujja ba. Abu na ƙarshe shine, ‘yan uwa, daga cikin abun da za mu ɗauka a cikin maganganunsa, an ce ya fito ya ba da haƙuri, ya ce ba zai fito ya ba da haƙuri ba. Ya yi bidiyo ya ba da haƙuri, ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda shi ya san mai ya faɗa, yana da dalili. Sannan kuma shi ne yake jin abin da yake cikin zuciyar shi ya sa ya wannan magana. Takurin kus. Abu na biyu, ‘yan uwa, shine Malam Kakisu Ramadana sun yi muƙabala da Malam Mujtaba Mai Ɓarota. To da na yi karatu na ɗan haskawa mutane abin da yake cikin wannan abin da ya faɗa, to sai waɗansu daga cikin 'yan comment wanda ba su san me yake faruwa ba suke cewa wai idan na isa in fito mu yi muƙabala da Malam Kakisu. Sannan sai na kira Malam Kakisu na ce abun da ka faɗa na cewa ainu zati ana nufin Allah, shin kana da wani dalili inda aka fassara ainu zati da Allah? Sai ya ce akwai. Sai ya ce in duba Almujamu Sufi. Na ce mishi wanne zan duba? Ya ce in je in duba Harful Ain.
Na je na duba Almu'jamu Sufi ɗai-ɗai har guda bakwai, babu abun da ya faɗa, ƙarya yake yi. Sai na sake kiran shi na ce, to ka ce in duba Almu'jamu Sufi zan ga wannan magana, kuma na duba ban gani ba. Amma a cikin Mu'jamu Sufin wanne zan duba, saboda suna da yawa? Malam Kakisu sai ya ce mini akwai Jawahirul Ma'ani a gabana, na ce akwai. Sai na ɗauko na buɗe. Sai ya karanto wani wuri da hujja ne fa a kan shi, ba hujja ne a gare shi ba, wai zai kafa min hujja. Na ce, Malam Kakisu, kana ji na? Ya ce eh. Na ce, to abin da nake so da kai shi, tunda wannan ita ce hujjanka, ka yarda zan zo Kano mu yi zama mu yi muƙabala akan wannan. Sai ya ce shi ba zai yarda ba har sai na fassara mishi. Na ce, a fassara kan me kake tsoro? Fassarar da zan zo in fassara a gaban dubunnan mutane da za su kalla, sai ni da kai? Nai nai da shi, na ce ya yadda, ya ƙi yadda. Dalilin shi na farko shine wai shi bai san da wa yake magana ba. To Malam Kakisu, gashi nan na fito, kaga fuska na kuma kaga murya na. Ni ne na buƙaci zan zo Kano mu yi muƙabala akan maganan da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Da haka na fito, ka ganni kuma ka ji muryata. Da haka cewa baka san da wa kake magana ba, yanzu wannan matsala ta riga ta kau. Abun da nake so in ƙara da shi shine, a ɗariƙan Tijjaniya, wannan abun da Malam Kakisu ya faɗa, duk wanda yake da wannan itikadin sunan shi kafiri, sunan shi arne. Kuma ina da littafi ko kuma littattafai akan wannan. A ɗariƙan Tijjaniya, duk wanda ya ƙudurta cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne, to sunan shi arne, baya cikin addinin Musulunci. To Malam Kakisu, ka yadda dan Allah, dan girman Allah, idan addinin nan kana yi ne dan Allah, ka amsa wannan muƙabala da na maka. Zan zo har garin Kano, ka buɗe littafi wannan wurin da kace in buɗe, na buɗe, a kan shi za mu yi muƙabala, babu inda za ka je. A kan shi za mu yi muƙabala, kuma zan yi wa mutanen duniya bayani akan wannan matsala. Idan kuma baka yarda ba, zan zo zan tona maka asiri, za ka yi mamaki. Wannan shine littafin Al'ubudiyya, littafin Ibnu Taymiyya. Idan muka tafi shafi na 132, Ibnu Taymiyya ya ce idan malamai suka ce ma ara ghairallahi aw la anzuru ila ghairillahi, idan ka ji malami ya ce babu abun da nake kallo sai Allah, ga fa halittu a gaban shi yana kallo. Misali, ga kyamara a gabana, sai na ce babu abun da nake kallo sai Allah. Ga kujera a gabana, sai na ce babu abun da nake kallo sai Allah. To sai Ibnu Taymiyya ya ce fa muraduhum bizalika, abun da suke nufi, ma ara rabban ghairahu wala khaliqan wala mudabbiran ghairahu wala ilahan li ghairahu. Abunda malaman suke nufi, ma'ana babu wani mahalicci sai Allah, babu wani mai gudanar da halitta sai Allah, babu wani Allah sai shi Allah. Wai haka suke nufi. Idan malami ya ce babu abun da yake kallo sai Allah, to wai abun da yake nufi babu wani Allah sai Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa, wannan ita ce wahadatul wujud, mai da komai Allah. Kaga kyamara ka ce Allah ne, aƙidan su ɗan anti. Kaga kujera ka ce Allah ne, kaga wundo ka ce Allah ne, kaga kofi ka ce Allah ne. To amma a hakan fa su a wurin su Ibnu Taymiyya shafaffe ne da mai. Yanzu wannan magana har tawili za su yi. To Malam Kakisu, bayan mun yi magana akan wancan wannan mas'ala, ka je ka duba Al'ubudiyya shafi na 132, bugun nawa kenan. In ka duba za ka ga wannan magana. Kaga yanzu muƙabala ce mai sauƙi. Ni na san inda za ka tambaye ni, zan shirya bayanai da zan yi wa al'umma su gane. Kai ka san inda zan tambaye ka, za ka shirya bayanai wanda za ka yi wa al'umma su gane. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.